Manya-manyan furodusa a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, Usman Ma'azu da Abba Miko Yakasai, sun yi mummunan hatsarin mota a hanyarsu ta zuwa Abuja.
A rowa wata tafi wata.
Rahotannin da ke zuwa mana sun nuna cewa a safiyar ranar Lahadi 21 ga watan Yuli, fitattun furodusoshin masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood guda biyu, Usman Ma'azu da Abba Miko Yakasai, sun yi mummunan hatsarin mota. Sun yi hatsarin ne a daidai garin Daka Tsalle da ke jihar Kano yayin da suke a hanyarsu ta zuwa babban birnin tarayya Abuja. An tattaro cewa ɗayan motar da hatsarin ya cika da su mutane uku ne suka rasa rayukansu, sai dai kuma babu wanda ya mutu a cikin motar furodusoshin na Kannywood, amma dai an samu rauni.
A rowa wata tafi wata.
Bayan nan an ɗauki su Usman zuwa asibitin Malam Aminu Kano, inda aka gano cewa Usman Ma'azu ya buƙu a ƙirji. A yanzu haka an sallami Usman Ma'azu inda yake a gida yake jinya. A wani labarin kuma da muka kawo muku, kun ji cewa a ƙasar India sun bayyana cewa mutane da dama sun mutu sakamakon wata tsawa da aka yi a jihar arewacin India da ke Uttar Pradesh. Jami'in hukumar bayar da agaji na ƙasar mai suna Sandaya ya bayyana cewa tsawar wacce ta sauka a ranar Lahadi ta kashe mutane 33 sannan ta raunata wasu 13. Jami'in ya kuma bayyana cewa gidaje 20 ne suka rufsa sakamakon tsawar. Ruwa mai ƙarfi da tsawa sun ɓarke a yankin lokacin da manoma ke aiki a gonakinsu.
Ƙwace gori ba hannun kuturu ba wuya ba ne a wajen mata. Ƙwace gori ba hannun kuturu ba wuya ba ne a wajen mata. Allah sarki.